Za ku yi mamakin ganina da aska, sabulu da kuma reza a hannuna. Kamar yadda muka sani, sana'ar wanzanci tana ɗaya daga cikin jigajigan sana'o'in gargajiya, musamman ma wanda al'ummar arewacin Najeriya suke ji da shi. Wannan sana'a ta samo asali tun zamanin iyaye da kakanni, wanda mafi akasari akan alaƙanta wannan sana'a da maza, musamman ma matasa da kuma dattijai. Kasancewar zamani riga kowa da irin nashi. A nan babban birnin tarayya Abuja mun yi katari da Fa'iza Nasir, wato matashiya wacce ta rungumi sana'ar wanzanci a matsayin sana'arta ta dogaro da kai, kuma take alfaharin kasancewarta ɗaya daga cikin wanzamai mata a nan arewacin Najeriya. Waƙa a bakin mai ita aka ce tafi daɗi. Kai tsaye zan gabatar muku da babban baƙuwarmu, wato Fa'iza Nasir, domin ji daga bakinta. Fa'iza, muna miki barka da shigowa.
Barka ka dai, assalamu alaikum. Sunana Fa'iza Nasir, wanda aka fi sani da Fizi A Gurku. Ni 'yar jihar Nasarawa State ne, Karu Local Government Gurku. Ni 'yar Gurku ne.
To Fa'iza, na san masu kallo za su so su ji yaya aka yi ma kika tsinci kanki a wannan sana'a ta wanzanci.
Eh, yanda aka yi na tsinci kaina, gado na yi a gun mahaifi kai tun daga kakanninmu. Babana shine chairman na aska kuma shine sarkin askan Gurku. Kuma duk wani wanzamin da ke under Karu yana ƙarƙashin babana ne.
Masha Allah.
Yawwa. Yanda aka yi na tsinci kaina a harkar wanzanci, gaskiya lokacin yana iya ɗaukan muna tafiya da shi irin rigage haka. Muna yi a hankali a hankali dai har ka koya. Tun ma ana bani ina kan yin aski tukun da reza, normally reza na koyi aski. Ba da aska na koyi aski ba. Sai daga baya aka fara ban aska ina yi.
To Fa'iza, a lokacin da kika fara wannan sana'ar, wane irin yanayi kika tsinci kanki a ciki? Ko za a ce irin kina jin kunya ko a cikin ƙawaye ko a cikin mutane an taru ana kallon ka, kasancewa sabon abu ne matashiya irin ki da wannan sana'a?
Gaskiya ƙawaye na kam gaskiya ba su so barin sai yare ne ni zan fita in sha wanka in zo na cire ina aikin wanzanci. Amma gaskiya inda abin ya burge ni ba su guje ni ba. Amma like saurayi haka sun guda saboda ba sa sona da yanayin abu.
Sana'ar.
Eh, gaskiya abubuwan da nake shine kawai.
Kamar idan misali kuka fara soyayya, an suka fahimci wanzanci kike sai su gudu, ko kuma a'a suna nuna miki cewa ki ajiye sana'ar ne?
Suna nuna min cewa in ajiye sana'a ne in za a tafi daidai. Ni kuma da na duba na gani gadon gidanmu ne, dole ka tashi ka yi alfahari da shi. In ba ka yi alfahari da gadon gidanka ba, na gidan wani za ka je ka yi alfahari da shi.
Tunda kayan aro baya rufe katara.
Garanti. To that is the matter.
To Fa'iza, a wannan sana'a taki da kika bayyana cewa kin gaje shi ne tun iyaye da kakanni. Shin a gidanku ke kaɗai ce mahaifinki ya haifa, ko kuma a'a babu maza a gidanku wanda za su ɗauki hannu?
Mu 16 mahaifinmu ya haifa, amma mu uku muka gada. Akwai Musa yayanmu kenan, akwai Sirajo, sai ni Fa'iza. A wayanda suka gada kenan.
A wannan sana'a taki, kasancewar yau da gobe sai Allah, kin taɓa tsintar kanki na samun akasi, ko kin je kin yi shayi aka samu matsala, ko aski ko kuma cire 'yar wuya da sauransu, har aka zo aka kira ki kika yi da na sani?
Gaskiya tun da nake wannan aikin ba a taɓa samun matsala da ni ba wai in je in yi shaye na ya lalace. Gaskiya no.
To kasancewar an riga an alaƙanta wanzamai da kishi a tsakaninsu. Yawanci za ki ga akan ce idan aka gayyaci wane aka fasa aka kira akasin shi, akan samu wata tangarɗa a yanayin wannan aiki da kuke yi. Ko a labari haka kin taɓa jin wanda ya taɓa tsintar kanshi a wannan yanayi?
Eh, gaskiya ana samu sosai ma.
Saboda yau ga wanda yake maka aski ko kuma ga wanda yake ma ɗanka shayi, ka bi baya ka je ka nemo wani. To wannan fa har ya gane garanti an ma yaron gidan ka shayi yau ko da shayin nan ya warke ne sai fa ya Eh, sai ya dawo da ita ɗanye a ta jinya.
Sai an sake. To an taɓa samun rashin irin a rasa rai sakamakon irin wannan ko kuma?
Gaskiya akwai masu rasa rai garanti, akwai wanda za ki ga har an kai jariri lahira, duk ana samu.
To ta tabbata kenan kuna da laƙaninnika iri-iri.
Suna da shi za ki ce.
To ai ke ma gadon ku ne.
A to ai mu muna koya ne tukun. Ba mu riga mun kai inda ya kike tsammani ba. Amma muna kan tasowa ne, in sha Allahu za a kai.
Fa'iza, kin taɓa halartar wasanni na gargajiya ko na shekara-shekara da ake gudanarwa na wanzanci?
Gaskiya ban taɓa halarta ba. Duk da dai a baya babana ne ke halarta, sai yanzu ya zagayo wana ne ke halartar irin wannan taron. To kin ga in har wana zai je, no need ma ni in je, don za mu je muyi wasa biyu kenan gida ɗaya? Ai ina. Sai dai wana ya je, ni a bar ni a gida. In kuma abin ya gayyata an ce wacce ne za ta zo shi kenan. Amma ba zai yiwu ni a ce gidan mu ɗaya duka wanne ya je nuna bajinta, wanne ya je nuna bajinta, gaskiya no.
To wace irin bajinta suke nunawa a gurin?
Eh, bajinta ne, akwai masu cin aska, akwai masu cin allurai, abubuwa dai da dama.
Kuma a haɗe?
Eh.
To ya abin yake, za ka ci wannan abun ba zai maka tsatsa a ciki ba ko kuma dai wani dai siddabaru ne?
Ba abin da zai dai narkewa, ba komai a cikin shi.
Kina daga cikin wanda suka taɓa cin wannan reza kenan ko allurai?
A mun dai taɓa kwatantawa ba mu gama. Mun taɓa kwatantawa.
Yanzu idan na baki reza za ki iya tauna min ita?
Me zai hana?
To ko za mu gwada ne?
Sai a karo na biyu ai za a gwada ba fa yanzu.
To Allah ya kai mu.
Amin summa amin.
A Fa'iza, a cikin abokanan aikinki ko in ce abokanan sana'arki, kin taɓa wani ya taɓa nuna sha'awar yana so ya aure ki, wanzami kenan?
Gaskiya na samu wannan amma ni na ce ba na so.
Me yasa?
Kawai haka. Don ba zai yiwu ina wanzami kai ma wanzami, no.
To amma kuma ai kamar tun da ya san sirrin abin zai ƙarfafa miki gwiwa ya baki damar ki aiki.
Ai ko yanzu akwai masu bani ƙarfi na ci gaba da aikin da nake. Akwai su da dama.
A ma'auni na sikeli, adadin wanzamai maza ko mata wanne ya rinjayi wani?
Gaskiya maza. Saboda maza da wuya ki ga wanzamiya mace. Gaskiya most of them, all of them mata ne, eh maza ne. Kafin ki ga gaskiya na mace yana wuya.
To baya ga sana'ar aski da kike yi, shin akwai wasu magunguna da kike bayarwa ko kuma wani taimako na laƙani, tunda an san wanzamai cike suke da sirrika da kuma laƙani irin nasu na gargajiya?
Eh, gaskiya akwai taimako irin magunguna da dama. Akwai magungunan su sanyi, kumburin ciki, magunguna dai da dama suna nan.
Kuna bayarwa?
Ana bayarwa.
To ta ina kuke samun waɗannan magunguna?
A'a, za mu je mu binciko ta a daji. Ai kamar maganin asibiti ne, daga ina ake samo ta? Creating ɗinta ake aiko. Mu ma haka muna je wa'inda muka sani muyi amfani da su.
To masu kallon mu, kada dai a sha'afa ana kallon wannan tattaunawa ne daga nan Yabani Podcast, wanda muke tattaunawa da Fa'iza Nasir, ɗaya daga cikin matasan wanzamai da ke nan babban birnin tarayya Abuja, tare da ni Shamsiyya Hamza Sulaiman. Kafin tattaunawar mu ta ɗora, a dakace mu.
Yadda ake sayar da man gurɓataccen mai da mai cikin dala biliyan 306, an ce ita ma ba a ganta ba.
Ba a san inda suke ba. Da su ake cin amana nan, da su ake wannan abu. Amma sai ka sai ɗin sunayen jami'an tsaro, inda kowane jami'i na da suna. Kuɗi a sata, gidaje a saya, a saya a Najeriya, a saya a Abuja, a saya a Dubai, a saya a London, a saya a Cairo, ko ina a je a sayi gidaje. Jiragen sama na haya da kuma na hawa na jin daɗi, don Allah a saya. Jiragen ruwa a saya. Iyaka rayuwa nake da ko? Kana raye kuɗin ba su da amfani da wurinka, na rantse da Allah. Kana raye gidajen ba su shiga wurinka. Kana raye jirgin saman nan bai shiga kuma kana raye. Kana raye ba ka da lafiya, kuɗin ba su maka lafiya. Kuma kowa sai Allah ya mai tambaya akan duk wannan abin daga ƙwarar zarra har zuwa mafi girma idan.
Cewa da mu ana kallon wannan tattaunawa ne daga kafar Yabani Podcast, wanda muke tattaunawa da matashiya Fa'iza Nasir, shahararriyar wanzamiya a nan babban birnin tarayya Abuja. Fa'iza, kasancewar zamani riga kowa da irin nashi, yawanci yanzu za ki ga mutane kamar sun fi karkata su kai 'ya'yansu asibiti a yi musu shayi sakamakon yanayi na wato a sauƙi da kuma bin dokokin harkar tsarin lafiya. Wannan dalilin yana kawo muku cikas ko na ƙasa a sana'o'inku?
To ai su kin ga na farko asibitin da suke yi, in kin bibiya kika gama bibiya gaba ɗaya a gun wanzami ya koya. Ai ba san asibiti da yin shayi ba. Waɗansu asibitin ma za ki ga suna neman wani wanzamin da za su irin ajiye shi in aka yi haihuwa ya ringa yin shayi, suna biyan shi duk wata. Amma wanzaman mu gaskiya ba su amincewa wasun su, amma akwai masu accepting.
Sai ka zama ma'aikaci.
Eh, sai ka zama ma'aikaci ana.
Akan zargi cewa ba kwa tsaftace kayan aikinku, musamman ma akan fannin shi aski in aka tashi, saboda yanayi na cututtuka da ake ɗauka. Wane matakai kike bi don ganin kin kare wannan kwastoman da wannan kwastoman daga wato a tunanin ɗaukan cututtuka?
Kin san waƴansu suna da tunani daban a kansu. Yanzu yau in na yi aski, na cire reza, za ki ga na karya. Bacin na karya zan wanke askan tukun in share in saka a jaka.
Da soso da sabulu kuke wankewa?
Ƙwarai kuwa. To amma akwai waƴansu za su ga su fa ina ba za a iya musu aski da wannan ba.
Sai dai su kawo tasu?
Eh, sai dai su kawo clipper ɗinsu.
Ok, kuna yi da clipper?
Muna yi da clipper.
Masha Allah.
Muna yi da clipper.
To shi ma cire 'yar wuyan da aska ake yi?
No. Shi ba da aska ake ba. Akwai abin da ake yi da shi. Shi ma ɗin in muka gama muna wankewa. Muna da tsumman da muke nannaɗe komai kayan aikin mu.
A ƙulle a ciki.
Killata shi, eh, ƙura ma ba ta shigan shi. Kin ji kenan.
To Fa'iza, a wannan sana'ar da kike yi, shin kina da shago ne ko wani killataccen guri, ko kuma a duk wanda yake buƙatar ki mishi aiki zai zo ya same ki ne a gida?
Gaskiya muna da shago, amma wani sa'in in mutum ya yi niyyar zuwa gida zai zo gida direct. Akwai bakin inda muke yin kasuwa, actually muna irin sayar da ɗan kayan sawa su jesi haka na maza. To za ki ga mun zauna a gurin, ga wanda ke son askin zai kamo hanya har gurin zai zo. Amma mu ba ma yawo. Ba ma kama hanya mu rataye zabira muna zagayen neman, a'a.
Wane ƙalubale kika taɓa fuskanta a wannan sana'a taki wanda ba za ki taɓa mantawa da shi ba?
Gaskiya ƙalubalen da na fuskanta, akwai waɗanda za ki ji sun ce su mace ba za ta musu aski ba. Gaskiya abun nan yana min zafi inda ba kya tsammani. Ko in ga gafa an kawo aski ina saurin na yi, amma ina baban mutum zai ce bai accepting ba.
Ba zai ba.
Gaskiya abun nan yana ɓata min rai. Kuma masu sa ni farin ciki musamman irin waɗanda nake posting bidiyo ina suna gani, akwai waɗanda masu min alheri na kyauta haka duk Allah ya yawa da su.
A kafafen sada zumunta kenan.
Garanti ƙwarai kuwa. To gaskiya ire-iren wannan ina farin ciki da shi sosai ma sai.
Wane fata kike da shi wannan sana'ar a nan gaba?
Na faɗaɗa ta da zamanantarwa?
Gaskiya ina fatan wata rana yau a ce yau fa Fa'iza wata ne a wanzamai. Gaskiya zan ji daɗi sosai ba kaɗan ba.
Wato ta zama ɗaya daga cikin jigajigan wanzaman da ake faɗa a ji.
Gaskiya ko ma dai ban zamanto a wannan babin ba, eh, wannan matsayin ba, just kawai ina son in ƙara kankaro ma wanzamai mutunci Da capacity gaskiya.
Matsayi ba. Da capacity.
Da duk wani zaki ga ya ga wanzami yana rena shi.
Ta yaya
Gaskiya to ina son kankaro ma wanzami mutuncinsa a idon mutane.
Wanzamai.
Garanti ina buƙatan wannan a rayuwana yau in na zamanto wata.
To Fa'iza, wane shawara kike da shi ga 'yan mata matasa irin ki wanda suka fito tsatson wanzamai amma kuma ba sa son a alaƙanta su ma da wannan gado?
To gaskiya shawarar da zan ba su, su yi haƙuri, su ajiye zuciyarsu a wannan halaƙar da suka riga suka fito daga jininta, su yi haƙuri kuma su ci gaba da yi. Don me? Gado ne kuma gadon gidanku ne. Yau da a ce kai ka fito gadon sata ne ko a ce gadon wani abu.
Na Allah wadai.
Yauwa, na Allah wadai. To yau ka fito a gadon wanzamai, wallahi ka ɗaga hannu ka gode ma Allah. Saboda wani in ya ganka a wanzami ma yana farin ciki sosai ba kaɗan ba.
To Fa'iza, a yawanci akan ce wanzami kamar likita ne a gargajiyance. Ko akwai wasu cututtuka wanda idan sun tsiro wa mutum a kai kuke gudun ku yi masa aski, ko kuma idan ma kun yi askin kuke rabuwa da wannan askar kwata-kwata? Ko za ki iya lissafa mana cututtukan da alamomin shi da kuma?
To kin ga cututtukan da za mu cimma mutum da shi a kai. Ina irin ki ga marurai sun fito maka a kai haka. To in muka maka ma aski, in mun ga garanti kana so, muna da maganin da za mu goga maka shi a kan.
Bayar.
In sha Allahu in da wannan askin ne muka riga muka maka yin aski muka goga magani. In sha Allah wannan cutar ta wuce.
To Fa'iza Nasir, muna godiya da wannan gudunmawa taki da fatan Allah ya mai da ke gida lafiya.
Amin summa amin, godiya nake.
To masu kallon mu, duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa daga nan kafa ta Yabani Podcast da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Tare da ni Shamsiyya Hamza Suleiman da kuma babban baƙuwar mu Fa'iza Nasir. Sai ku tara wani makon domin jin baƙo ko baƙo da za mu shigo muku da su da kuma maudu'in da za mu tattauna a kai. Mu huta lafiya.